بشر
A cikin wannan shirin shine a Sheikh Aliyu Yakuba Abubakar Gobirawa, wanda kuma kusan bayan ɗauko ji da sauraron mafarkan-mafarkenku, an ɗan sauya mashirin salo domin ƙara inganta shi, inda muka ɗauko wato bayani tiren-tiren akan abubuwan da suke buƙatuwa ga masani ko kuma mutum da zai fassara mafarki shi san su, da kuma sharuɗan da wato kowane irin wato mataki na fassarar mafarkin yake buƙata a sani, wanda kusan idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata dai muna nan har wala yau a cikin usulu ta'abirul ru'ya, wanda kusan a makon da ya shuɗe muke akan magana akan duwatsu. Ga malam ya samu zama akan kujerarsa a cikin wannan shirin. A karamakan labarka da zuwa.
Barka.
Madalla. Kamar yadda aka ɗauko jawabi a wancan makon tiryan-tiryan malam, magana akan duwatsu. Mu ɗora daga inda aka kwana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Kamar wanda ya gabata satin da ya wuce, mu yi magana kan usulu ta'birir ru'ya, kuma mu yi magana kan dutsen da ake kira Jabalul Judi, wato dutsen da jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya tsaya bayan Ubangiji Maɗaukin Sarki ya sa an yi ruwa ambaliya duk duniya, komi ya halaka, banda wannan dutsen. Bayan an ƙare ruwan, Ubangiji ya ce ma ƙasa ta shanye ruwanta, sama kuma ta dakatar da zuba ruwa. Sai ruwan suka rage, sai Ubangiji ya umarci wannan jirgin na Annabi Nuhu, ya umarci Annabi Nuhu su tsaya kan wannan dutsen na Judi. To su malaman ta'birin ru'ya, wato malamai na fasarar mafalki, sun ce duk dutsen da yake da wani maziya, wato yana da wata daraja kawai irin wanga Judi ɗin da Annabi Nuhu alaihi salam ya sauka a kan shi, to sun ce wannan dutsen idan an kai mafalkin shi bisa ga ainihi ne, to ya nuna wani mutum ne salihin mutum. To kuma cikin haka nan ɗin sai a duba a gani wada siyaƙin mafalkin ya zo, ma'ana wada mai mafalki ya faɗe shi. Nan za a gane wani babban malami ne na Allah, ko kuma wani babban mai mulki ne amma na Allah wanda yake salihi ne, domin waɗannan mutanen, Annabi Nuhu da ya tsaya a wannan dutsen.
Malam, bawan Allah salihi ga shi wanda ya mafarkin ko kuma ga wanda ya gani a saman dutse?
In yanzu mutum ya mafalkin gashi ya taka ya hau dutse, saman dutse, sai an ka ce mai wanga dutsen Judi ne. To ya nuna kenan zai yi hulɗa da wani mai mulki. To sai a diba mi a ɗabi'a halayya shi wannan, wace sana'a shi ke yi, wace hulɗa shi ke yi.
Shi zai
In ɗalibi ne, sai a ce wani mallami ne babba wanda ya kahu cikin ilimi. Domin su Larabawa suna iɗilaƙin wasu kalmomi ga manyan malamai.
Wato suna alaƙanta.
Eh, suna haɗin in mutum ya kai shahara ga ilimi, sai su kira shi aljabalur rasikh, wato dutse wanda ya kahu amma da ilimi. To don haka in ɗalibi ne ya hau, sai a ce ai ɗalibi wannan wani babban malami ne.
Na'am.
In kuma wanda ma'abuci harkokin duniya ne, sai a ce wani babban mai mulki ne zai hulɗa da shi, amma mutumin nan mutumin kirki ne. To kuma akwai ta hanyar da za a bi sai a ce a gano wannan mutumin ko ba na kirki ne ba ta hanyar duwatsu, wanda za mu kai gare shi.
To, mu je zuwa.
To shi wanda za mu yi magana kai akwai Jabalu Sarnadib. Mun haɗi cewa su malaman ta'birin ru'ya ko da yaushe suna kula da shari'a, don asalin ilimin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma shi.
Na'am, shi ilimin fassara.
Ilimin fassara mafalki. Don haka za a diba Qur'ani, dutsen nan Alqur'ani yayi magana kan shi, kamar Judi ɗin ga Alqur'ani yayi magana.
Haka.
Sai kuma irin Jabal Arafa, shi ma Alqur'ani yayi magana kan shi.
Wannan haka.
To in an ba a samu wannan ba, sai a diba hadisi, hadisi a sunna ta yi magana kan wannan dutsen.
Na'am.
In ba a samu ba, in an samu, To shi an mataki na biyu. Sai kuma in ba a samu hadisi ba a samu Qur'ani ba, tarihi na musulunci ingantacce ya zo da shi. To waɗanga su aka kashe-kashen duwatsu guda uku waɗanda in ma dai a samu tawili cikin Qur'ani ko hadisi ko kuma tarihin musulunci.
Wato Alal akalla dai ya zama yana da wata madogara a musulunci.
Ingantatta shi a ka'ida.
In ma dai ga Allah azza wa jalla ko kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma ga tarihin musulunci.
Hadisi, ko ga tarihin musulunci ingantacce.
To.
Kamar yanzu Jabal Sarnadib ɗin ga wanga dutsen, malaman tarihi, manyan malamai waɗanda suke malamai ne tabbatacci, sun ambata cewa shi Sarnadib ɗin nan ne Annabi Adam alaihi salam da Ubangiji ya sauke shi da aljanna, nan ne ya aza ƙafafun shi. Shi ko Jabal Sarnadib ɗin yana cikin ƙasar Indiya ga lokacinsu, kawai shekaru masu yawa da sun ka tafi. Amma mu ga yanzu yana cikin ƙasar Sri Lanka.
Duk da yana Asia ɗin, wuraren can India.
Can India ai kasan ita ce an ka kakkasa da yawa.
Haka,
An kasa ta, an hidda Pakistan, an hidda irin Sri Lanka da dai kusan ƙasa bakwai an ka hisuwa.
Gaskiya ne.
To su ga lokacin da suke rubuce-rubuce duka in sun ce Biladul Hindi suna nuhin waɗanga ƙasashen ne. Kamar madalla, kamar wadda ita Sham ɗori, in an ce Sham ana nuhin Kannasarina, ana nuhin Tabariya, ana nuhin Jordan. Kaga Jordan yanzu matsayin ƙasa take.
Gaskiya ne.
Amma ga wancan lokaci kenan. To shi wannan dutsen yana da tsawo sosai. Akwai wani malami wanda ake kira Ibn Batuta, ya yi rubutu kan tahiye-tahiyen da ya yi, wanda an wannan rubutun nashi ya yi shahara da Rihila, an yi sani ne da Rihila Ibn Batuta. Amma ya ba shi suna. Abin da ya ambaci littafin shine Tuhfatun Nazar fi Gharaibul Amsar wa Ajaibul Asfar. Cikin shi ya yi maganganu kan abubuwan da ya gani na ban mamaki na garuruwan da ya tahi, don ya zagaya ƙasashen Afirka, ya zagaya Asia, ya zagaya kuma yanki uku. To ya ce ya ga wurare da yawa. To ciki ya ga wanga dutsen Sarnadib ɗin, wanda shine Annabin Adam alaihi salam ya aji ƙawahun shi, kuma sawun yana nan. Ya ce ya zo, ya ce amma tahiyar jirgin ruwa suna tahiyar kwana 9, amma suna cinkan dutsen kayan su kawo gare shi.
Subhanallah.
Dutsen saboda tsawo gare shi sosai. To shi ma kai ne akwai wani malami wanda aka kira Nasiruddin Damashqi, babban malami ne, shi ma ya rubuta wani littafi Jami'ul Athari fi Maulidin Nabi al-Mukhtari, shi ma ya yi magana kan wanga dutsen da kuma cewa yana cikin yankin ƙasar India. To su malaman fassarar mafalki sai suka ce to wanga in an kai mafalki irin Jabal Sarnadib ɗin, shi ma salihin mutum ne. Kamar wada in an kai mafalkin wani dutse da ake kira Jabalur Rabuwa, shi wannan Jabalur Rabuwa ɗin shi ma ya nuna salihin mutum ne wanda yake shi ko yana cikin ƙasar Damascus yanzu cikin Syria kenan.
Haka.
To shi ma kan shi Rabuwa ɗin sun samu malaman tarihi na musulunci su yi magana sun ce akwai dutse ne. Su kuma wasu malaman tafsiri, ba'alin wasu malaman tafsiri sun ce a'a, wani wuri ne dai haka, sun kawo hujja da aya ta Alkur'ani inda Ubangiji Madaukin Sarki ka magana kan Maryam alaihi salam da kuma Annabi Isa, cewa wa ja'alna ibna Maryam wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwati zati qararin wa ma'in.
Haka.
Ubangiji Madaukin Sarki ya sanya Annabi Isa da Maryam alaihi salam su kasance aya. Kuma Ubangiji ya ce mun ka tara su zuwa ga wani tsauni wanda yake zati qararin, wannan tsauni yana da natsuwa sosai, wa ma'inin, kuma ƙoramu suna gudana saman shi. To su wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce to wannan dutsen shi ma an kai mafalkin shi salihi ne. To duk da yake mun ci lokaci ba mu da To kamar da irin Jabal Saur, wato Garu Saur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai hijira da shi da sai na Abubakar shi ma sun shiga cikin wannan dutsen.
bayani ya kan haka.
Shi ma yana nuna tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga dutsen. Haka kuma dutsen
Wanda aka cewa kamar kogo ya shiga a cikin kogon shi da shi da Sayyidina
Kogon dutsen shi, to shine lokacin da za su hijira. To akwai Jabal Sabir wanda shi ko tsakani ne da Makka Shi tsakani ne da Mina ba shi da nisa sosai, sannan kuma ana zuwa ziyarar shi. Shi ma dutse ne wanda yake yana da tarihi ga musulunci, don an ce nan ne Allah madaukin sarki ya saukar da ragon nan da an kawanshe Annabi Ismail alaihi salam da shi. Don haka sai sun ka ce to duk waɗanga ire-iren duwatsun ga ƙa'ida usulu sun ka ce dukkansu suna nuna cewa salihan mutane ne.
To amma ɗazu malam kayi magana cewa kusan yana iya ɗorowa ya zama mafarkin ya zama akasi na wato abin alheri ga shi, ya danganta ya mene wani mataki
ba wannan ba ne. Su waɗanga lalle kwai mulkinsu kowane na kowane halayya ta take yana nuna mutanen da kirki na waɗanga, don suna da ayar Ƙur'ani da hadisai da na tabbatar da salihan mutane sun lazimce su. Su ga su malaman fasaha.
Shi wanda ya mafarkin
ko a'a, yanzu misali mutum ya ce ma ya yi mulkin ya shiga garu Hira'in, wato kogo Hira, sai a ce mai zai haɗu da wani mutum wanda yake salihi, daɗa ko shi ba mutumin ƙwarai ba ne.
To yanzu na fahimta.
Ka fahimta?
Wato alamu na haɗuwa da wani mutumin kirki.
Madalla, ko da ko ba na ƙwarai ba ne, ko shi halayya ta tana can gare shi.
ya danganta daga hulɗar da
To su suna son su kawo ka'ida ne su malaman ta'abir ru'ya.
Na'am.
Sai suka ce to in tun da an ce waɗanga salihai ne, to ne na abba salihai ba.
Na'am.
Ina ganin ko mu tai ga tambayoyi.
Gaskiya ne, dan mun ka ce mun fara kusan ƙwararren to ina ga bari mu jingine wannan, a kila sai mu ɗanɗo wasu tambayoyi don kila mu ba da dama ga masu sauraro su ji amsar tambayoyin da suka yi.
lokaci. Muna da
Kada a manta, lambar da za a turo mana saƙo a kai ita ce 07063606692. Zan ƙara maimaita ta: 070636066 wato 92. Kuma saƙon a iya turowa ta wato lambar WhatsApp da kuma kila ta saƙon kai tsaye, duka za a iya amsawa. Ga wata tambaya malam da yake cewa assalam malam, na yi mafarki wato to, a bar kiran layin gado Allah muna amfani da shi zuwa yanzu. Wannan da ya ce assalam malam, na yi mafarki ina karatun Suratul Anfal, sai wasu mutane su biyu suna yankan mutane, sai na wato an shi tau na an shi yuka na hana su, na gudu bani da aure. To kamar dai in na fahimci rubutun ya dan hahaɗe, ya ce ya mafarkin yana karatun, ana karatun Suratul Anfal, sai ga wasu mutane su biyu da yuka suna yankan mutane, sai ya amshi yukar kuma ya hana su, gashi shi ba shi da aure. Wannan kenan, kaji tambayar samala.
To Suratul Anfal tana da tawili daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda yake yana cikin tsananin damuwa na rashin abin da ya shahi kayan masarufi ko abin da yake lalurar iyalin shi, samun arziki ne na halal. Domin ita wannan sura tana magana ne kan abin da ya shahi rabo na ganima ta yaƙi. Don dalilin masa kai ita surat akwai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani mutum ko kuma ya kama wani kamame cikin yaƙin da an kai, ya ce to yana da kaza. To cikin waɗanda aka ta yaƙin da su akwai tsohi, akwai kuma matasa. Su tsohi su sun ka tsaya sun ka zama ka suna kariya ga matasa wajen yaƙin su, ko matasa sun nemi bashara ta yaƙi kuma suna samu ganima. To sai an ka to sai sun ka kama rigima tsakanin su, waɗanga su ce inda ba don mu ba ba ku iya yin kaza, don an hakoro ku wurin mu kun kayo, ko kuma waɗanga su ce kaza. Sai Ubangiji ya saukar da duk wanda za a raba ganimat, kowa ga abin da zai samu. To su malaman fasara mafalki sai sun ka ce to in an kai mafalkin ana karatun Suratul Anfal, ko a karanta ko ka ji sauti an karanta ko ka gani rubuce, duk wurin su ma'ana ta guda. To ya nuna in kana cikin kunci na rashin samun abin da ya shahi lalurar da za ka yi iyalinka, to ya nuna Madalla, fatahi ne.
wato fatahi daina. Na'am.
Amma ga wanda adda tsananin jayayya, ko shina kotu ko yana rigima da wani, shi ko samun rinjaye na. Don ita wannan sura tana magana kan an rinjaye kahirai wajen jihadi.
Gaskiya ne. To sai ka ɗabbaka a kanka, Allah shi samu dace. Assalamu alaikum malam, barka da yau. Suna na Aliyu Umar daga Kanwuri. Ina fama da wata rashin lafiya.
Sai na yanke shawara a rubuce min Alƙur'ani mai girma. Da aka rubuce min na shanye, kawai sai na kwanta na yi mafarki ga rana ga wata a wuri ɗaya. Kaji tambar samala.
To. Wajumi ash-shamsu wal qamaru yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar.
Gaskiya.
Allah shi bashi lahiya.
To amin. Amin. Assalamu alaikum malam, dan Allah a taimaka min a fassara min mafarki. Ni ce ina da ɗan uwa a gidan yari shekararsa 3, sai na mafarkin an bashi Qur'ani da tabzaha da darduma sabbi. Sai na yi ta murna, shi ma yana ta dariya yana murna. Sai na ce masa wa ya baka? Sai ya nuna min wani mutum ya ce min shi ya bani. Sai na ce ikon Allah, gashi ba musulmi ba kuma ya baka waɗannan kaya. Sai na tafi wurin mutumin nan na ce masa mun gode, sai ya ce min ba ni na basa ba, deputy gwamna ya ce na bashi. Sai muka zo muna tafiya muna murna a cikin gidan yari, sai na farka. Don Allah malam a taimaka a fassara min.
To insha Allah sakin shi za a yi.
To alhamdulillah.
Don cikin Alkur'anin jumlar da an ka bashi akwai maganar da Ubangiji Madaukin Sarki ya yi game da shi Annabi Yusuf alaihi salam lokacin hita shi gidan yari da an ka hishe shi. Don haka tunda ba a samu wata aya an karanta ciki ba, jumla ta kuma ga aya tana ciki, ya nuna sakin shi za a yi.
Tunda kuma shi yana gidan yarin.
Yana ciki ma, to shi wurin malaman fassara mafalki sun nuna cewa sakin shi za a yi.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum malam, dan Allah a fassara min mafarkin nan. Nita ina son wani kuma shi ma yana so na. Sai na yi mafarkin na mutu kuma an kai ni gida ne, ai mini kabari, kuma kabarin astagfirullah da faɗi, kuma ga haske ga kabarin nan. To malam kaji.
To Allah da aure ne za ta yi.
To Allah
za ta arme shi.
Allah shi ba da zaman lahiya. Assalam, ni mace ce ina da aure har na haihu. Na mafarkin mahaifina ya karye a kafa yana ta kuka. Malam menene fassara?
To Allah ya sauka.
Amin. Assalamu alaikum malam, ni ce wato ɗiyata ta auri soja kuma yana ƙasar waje bai da lafiya. Sai na mafarki an kore shi da a aiki. Sai ina ta kuka da ni da ɗiyata har na farka daga bacci.
Tana mi?
Wato ɗan ɗiyar ‘yarta ka auren kamar soja. Sai ta yi mafarkin an kore shi a aiki, sai tana kuka da ita da ɗiyarta har ta falka. Bayan shi yana ƙasashen waje kamar yadda sayakin rubutun ta.
To ya nuna dai rashin lafiya za ta daɗe. Za a daɗe ana jinya in.
To Allah ya samu dace. Assalam, na mafarki ina tafiya tsirara babu tufafi a jikina. Gani ina tafiya a bainar jama'a masu mutane ba su gani na zindir. Allah gafarta malam, menene fassarar mafarki na in ni namiji ko okay to shi namiji ne kamar yadda ya ce.
To wasu ne annan suna biɗa asiri ne amma dai ba su samu ba.
To Allah ya kange shi. Assalamu alaikum Allah jikan malam, ni matar aure ce ina da yara da abokiyar zama. Na yi mafarki mun yi taron biki a gidanmu kuma bikin ban san ko na meye ba. Bayan gama taron sai na ga abokiyar zama na ta hasa wuta a murhu huɗu, murhu biyu tukanen ƙarfe, biyu kuma tukanen laka, kuma sun fashe. Sannan tana mai bayyana tsaraicin jikinta. Me fassarar mafarkin?
To asirinta na zai tona, wani abu ne take kulla amma kuma abin baiwa kuma Allah zai tona mata asiri ga shi.
Subhanallah. Salam malam, ina da aure sai na mafarkin babban kifi ɗanye. Na samu matsala da mijina shekara ɗaya ina gida amma ya ce baya saki. To ina ga bayan ta mawalkin kihi ɗanyen na taka yi ma bayanin cewa ta samu matsala da mijinta kusan shekara ɗaya.
Don tana son wai a fahimci bayanin.
Haka.
Ya nuna abin da in dai tana buƙatar su koma armin to buƙatar ce za ta biya, don waccan kisa ta Annabi Musa alaihi salam da Yusha ibn Nun lokacin da ya ce atina gada ana qadala ina min safarina haza nasaba. To wannan ya nuna cewa lalle za a in tana son a koma za a koma.
To in ba ta so ma
In duk da abin da ta kaso shi na zai faruwa, don shi Annabi Musa alaihi salam lokacin wanda abin ya faru, ai lokacin da kihin nan ya ɓace musu, ko da shi Yusha ibn Nun ya ga kihi ya kama hanya ta shi ya manci, to ai nan ne buƙatar su take wadda sun ka daɗe suna biɗa. Don haka buƙatar ta ce.
To Allah shi samu dace. Assalamu alaikum malam, da na yayin mafarki to da na Ya yi ɗa oke to ɗana ya yi mafarkin yayana ya tafi a cikin mota ya haɗari har ya ƙare ga ƙafa. Da yake yayan nawa yana yawan tafiye-tafiye, don Allah malam, me wannan mafarki yake nufi? Allah taimaki ka malam, amin.
Yana tafiye-tafiye.
Wato yana tafiye-tafiye, sai kuma ɗanta ya yi mafarkin ya yi haɗarin mota har ya ƙare.
A to lahiya lau zai, ko in yana wajen tahiya zai dawo lahiya lau.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum, sunana Ummul Khairi, ina da aure da yara 11. Barkallah. Na yi mafarkin wata mata ta zo wurina da takarda tana nuna mini in karantawa ira okay, ira da
Irama zatul
Irama zatul ibadi, haka imadi ya shi ma abin da aka rubuta, rubutun da Irama zatul imadi shine abin da aka rubuta, kamar in na fahimce ta.
Tana da ɗiya, tana da aure.
Haka.
Ɗiya kuma da yawa.
Haka.
Wato mulkinta ya nuna cewa sai ta dai kwarjini ga mutane sosai. Sannan kuma ya nuna tana tausaya ma marayu.
Ta na'am, to Allah shi samu dace. Kuma ina ga malam, a nan lokacin mu ya kawo gaya, ban sani ba ko akwai abin da za ka rufe mana shirin da shi.
To abin da dai muka magana har yau, ƙarin bayani dai muhimmi, don shi mahalki yana son bayani cikakke. Akwai lokacin da wani ya zo ya sami Ibn Sirina yana tambayar shi fassarar mafalki. Sai da sun ka share tsawon yini guda yana ta tambaya ta mutumin na har so ya hasala, sai ya ka ce mai can ƙarshe ce mai ai kaza, ai wannan mahalkin da ka yi ga tawilin shi, saboda duk inda akwai wani mahalkai masu bayanai da yawa, to tambayoyi za su yi yawa.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da wani ya kira ni da Zaria, babban mutum ne, malami ne na jami'a. Sai yana ina dai mai tambayoyi haka har ya so ya hasala, yaka cewa shin duk cikin abin ganne cikin fasarar mulkin Ce, eh, saboda sai an samu wajehin da
Fassarar mulkin ne haka. Wato huskar da za a ɗauka
za a ɗauka abin a aza shi, don in abu na yana da fassara 40 ka haɗu guda, kaga ba a sani wacce ce za a aza ka kanta ba. To shine bayani mai yawa yana da muhimmanci, musamman wanda adda muhimmanci gare ka kai mai mafalkin.
To madalla masu sauraro, lokaci ya kawo gaya, ko babu komi dai kwa iya turo mana saƙonni na wato mafarke mafarkan ku ta hanyar 07063606692. Da fatan Allah ya samu dace. A madadin Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa da shine yake wato fassara mana mafarkan da kuma waɗannan muhimman bayanai, da kuma gidan rediyon Garkuwa da ku kasance da mu a daidai wannan lokacin. Ni Nasir Ibrahim Jambuzu da nijja motar shirin a yau nake cewa mun bar ku lafiya, sai wani mako yan Allah ya kai mu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول أحزان.
To madalla masu sauraro, ƙarfe 9 daidai yanzu kuma ga shirinmu na gaba, shirin Kasan Addinin.